Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka tsaya ka saurara ka ji labaran kai tsaye a dangane da halin da ake ciki a yau ɗin nan a cikin ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka za ku ji abubuwa mabambanta sun faru a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda za mu kawo muku cikakkun rahotannin kai tsaye a dangane da lamarin. Haka zalika kuma za ku ji maganganu a kan shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani, wanda mutane da yawa suke magana a kai. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a halin yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗumin sa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin. A dangane da yadda za ka ji mutane da yawa sun fito suna sukan shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani, haka zalika kuma an samu masu tare mai, kamar yadda za ka ji wasu batutuwa waɗanda suka faru a ƙasar Nijar ɗin marasa daɗi da masu daɗi. A halin yanzu mai sauraro ka san cewa tun bayan juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Jamhuriyar Nijar take samun ƙorafe-ƙorafe daga wasu ƙasashen, kuma take samun hare-hare daga wasu ƙasashen. Sai dai kuma a yanzu haka za mu iya cewa juyin mulkin da aka yi a ƙasar Jamhuriyar Nijar ya zamto alkhairi, duba da irin yadda a yanzu haka ƙasar tana ɗaya daga cikin mutanen da suke samun ci gaba a halin yanzu tun bayan juyin mulkin. Wanda yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa mulkin da ake na farar hula na kama karya a ƙasar Jamhuriyar Nijar ya zo ƙarshe, domin kuwa mulkin soja zai ɗore a ƙasar, domin kuwa sun ga cewa shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani yana tallafa musu iya bakin ƙoƙarinsa. A yanzu haka mai sauraro ga cikakkun rahotannin ka tsaya ka saurara daga ƙasar Jamhuriyar Nijar domin za ka ji dukkan abin da yake faruwa.
Nijar kima da darajarta ta wuce matsayin a ce akwai wasu ƙwarorin mutane da kenan suna walakanta ta, kuma an rasa wanda za a taka musu birki a gaya musu gaskiya tantagaryarta. Wannan abin da suke nan suna aikatawa wallahi baya aikuwa ɗa da ido, kuma ko ba daɗe ko ba jima sai tarihi ya waiwaye su. Wannan mawuyacin hali da ƙasar mu ta shiga, su da kansu da kansu suka kirkiro shi, saboda babu laifin zama na ballantana na tsaye. Da sanyin safiya kawai aka wayi gari wata ranar Laraba 26 ga watan Yulin shekara ta 2023, kawai aka ce an yi garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, mutumin da ya aza ƙasar mu bisa turba, ya aza ta bisa hanyar da za ta daina shan hitsarin wari, saboda kowa ya gani yadda abokanan kulɗa ke shigowa ƙa'in da na'in suna son su zo su saka jari cikin wannan ƙasa tamu mai dubban albarka. Amma yau Tchiani ya zo ya fance.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka, ina muku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau dai Mercredi ce Narbaki na yawmal arba'a, 8 ga wata na musulunci, wata na uku, Rabiul Awwal, hijira 1446. Ya yi daidai ga 11 ga wata na tara, September, miladiya 2024. To ‘yan uwa masu albarka, kun ji abin da maras dalili ya ce, har yanzu dai ba su zubar da makamman faɗa ba. To babu wata matsala maras dalili. Tun da ka ce an rasa mutanen da za su hitowa su tsawaci Wannan aiki da ake yi, to sai ka yi ƙoƙari ka hito daga Abidjan nan da kake ko daga duk inda kake ɓoye kana aiko bidiyo ka, in dai namiji kake, in dai ɗan kishin ƙasa kake, in dai kana da mazantaka, to ka shigo cikin Nijar mana sai ka jagorance su da akwai ire-iren ka suna nan cikin Nijar. Wataƙila in sun ka gane ka su samu ƙarfin gwiwa su goya maka baya ku hito ku nuna abin da ake yi ba daidai ne ba. Wannan ba wata matsala ba, 'yan Nijar kuke. Kuna da damar da za ku yi haka nan. Amma kai ka taho ka jagorance su. Eh, tunda su sun kasa sun rasa mazantaka su, kai da adda mazantaka ka tsere ka bar Nijar. Ka komo inda ɗan gwagwarmaya kake da gaskiya. Eh, ka komo ka zauna cikin Nijar sai ka sa musu karsashi ka ƙarfafar da su sai ka jagorance su duk inda an kai ba daidai ba ku ce ayi ba daidai ba. To hakan gana ake yi. Amma ba daga can ba ɓoye. Nijar maras dalili ta wuce abin da kake tunani yanzu. Mutanen nan ƙarya ce suke maka. Mutanen nan azzalumai na ba su yaɗa komi in ba ƙarya ba. Inda suna faɗa maka gaskiya abin da a cikin Nijar, na rantse da Allah da ka bar haushin da kake yi. Wallahi, su da azzam na cikin Nijar, inda suna faɗa maka gaskiya iri yadda Majalisar Ceton Ƙasa CNSP take da goyon baya a ƙasar Nijar, iri yadda talakawa hankalinsu ya kwanta, iri yadda abinci da walwala suka samu a ƙasar Nijar, iri yadda Nijar ta kasance a cikin 'yanci. Inda suna faɗa maka waɗannan magunguna ba ƙarya ta suka tura maka ba, kai da ashe gaban maƙaryata ka hau mikro ka yaɗa, wallahi da ka bar wannan haushi. Ai Nijar kun ka durƙusar da ita. Wane ci gaba kuka kawo ma ƙasar Nijar? Ku ne wa kuka sanya hannu turawan mulkin mallaka Amerika da Faransa suka zaka suka shibge ainihin wato sozawansu a cikin Nijar. Kuna ko da ta je sauka da bisa iko aka yi masa juyin mulki, babu wani abu Amerika ko ba Faranshe wanda ke da baz a cikin Nijar. Ku kuka kawo su. Kuna kuka ce Iraniyan dutsen banza na. 'Yan Nijar suna ta tinƙaho da Iraniyan dutse ne na banza su bar wahal da kansu, ko ba kuna kun ce haka nan ba? Kuna an ka kawo mu 'yan ta'adda so za sun ka ba da rayukansu masu kishin ƙasar Nijar, sun bado rayukansu suka zo suka kamo 'yan ta'adda guda tara jibga-jibga. Kuna kuka zaka kuka sake su, kuka ba su da shugaban ƙasa, kuka ba su maƙudan kuɗi, kuka ɗauki hotuna da su, kuka maishe su a cikin daji. Kuna duk wani ci gaba da Tanja ya kawo ma talaka a cikin Nijar, tun daga mace in ta aihu yaro har shekara 5 ba a amsa komi, da kuka zaka ƙarawa kun kai. Duk abin da Tanja ya bari a zamani ne na kuɗi da ake yi na harkar gwamnati, ko da kuka zaka ƙarawa kun kai. Wayan maido abin bisa ga tsari mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Jiya ma ko shekaran jiya Allah ya kai ni ofital ta nan garin Tawa. Na zo ziyara, na ga yanda wallahi talakawa suke addu'a suna jin daɗi game da irin sauƙin da Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ta kawo ma mutanen Nijar, musamman ma game da harkar asibiti. In jika 5 ake kashewa can da a zamanin mulkin ku, yanzu 500 za a kashewa. Kuma wallahi wannan da gaskiya, dan ni sai da ni zo ni ciri tike dai in gani wanda aka cirawa jika 5 an ka cira mini shi 500. Da haka ni Allah shi tambaye ni a gobe alkiyama. Sai da aka ce mini jika 5 na amma yanzu 500. Talakawa suna jin daɗi, suna addu'a ga wannan gwamnati mai albarka. Ai Nijar ta wuce yadda ka santa. Nijar ta wuce yadda ka santa marasa dalili. Eh, Nijar tana bisa ga turba madaidaiciya, ga abinci na aka kawo, 'yan ƙasa ana saida musu da sauƙi, tiya hatsi dala 80, jika da 50 take a kasuwa.
Wasu bayan Allah ma kyauta ake ba su. Ga isansu na an zaka a yi ma mutane sauƙi, dala takwas takwas an ka ɗebe ma mutane, ku da kuka hau ƙarawa kun kai. Babu kalar zalunci na duniya wanda ba ku yi ma al'umma ba a nan ƙasar Nijar.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika a yanzu haka wasu da yawa suna ta maganganu a dangane da yadda mutane da yawa suke sukar shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani, wanda a yanzu haka bai kamata a soke shi ba, kamata ya a gode mai bisa yadda yake gudanar da kundin tsarin mulkinsa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a kaso 100 mutane kaso 90 suna jin daɗin mulkin. Dama ka san cewa mai sauraro, duk imaninka duk adalcinka ba kowa za ka faranta wa rai ba, dole akwai wanda zai fito ya ƙorafi a kanka. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da waɗannan rahotannin da ka tsaya ka saurara? Domin mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan lamarin. Haka zalika wasu da yawa suna ƙorafi a kan shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani. Kai me za ka iya cewa a kan rahotannin? Haka zalika wanne abin alkhairi za ka iya faɗa a kan shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani wanda ya gudanar a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a halin yanzu? To mai sauraro, a yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.